Lefe wata al'ada ce da daɗɗiya wacce ake yin ta tun iyaye da kakanni, inda maza kan haɗa lefe lokacin da suke son yin aure ga macen da suke so su aura daidai ƙarfinsu. Sai dai a wannan lokaci da muke ciki, al'adar lefe ta zama kamar wata gasa a tsakanin 'yan mata, wani lokacin ma har da iyayensu, inda za ka ji wasu matan suna burin sai an musu lefe irin na wanci, ko kuma akwati kaza nake so a lefe na. Inda ɓangare guda hakan ke tsorata mazan tare da hana su yin auren duk kuwa da yadda suke son su yi auren. Wannan dalili ya sa jaridar kakakihausa.com ta zanta da wasu daga cikin al'umma.
To, lefe shine tashin hankalin samari a yanzu, wanda za ga saurayi ya kai saurayi yana son aure, amma kuma ana cewa lefe saboda tsarfe-tsarfensa ya yi yawa, sai hankali ya tashi, kaga mutum ma gashi yana so amma ba ya ce zai iya, haka yake haƙura har lokacin da Allah ya hore masa.
Yanzu wata shawara zaka ba su al'umma?
To, gaskiya abin da zan ba wa shawara al'umma duk da cewa aure nufin Allah ne, ko ba ka da kwandala Allah yakan sa a yi, amma son samu a ce wannan tsarfe-tsarfen a rage shi, da a ce za mu koma kamar wanda Bauchi akwati ɗaya ne, idan kai akwati ɗaya, saboda doka ma su aka sa masu, idan kai fiye da akwati ɗaya za a kama ka a ɗaure ka.
A wani garin kenan a wasu?
A nan Gaɗau Local Government.
Eh to, gaskiya ra'ayina akan lefe da ake yi abu ne mai kyau, saboda me ko da ka haɗa lefen nan ka kai, kai za a samuwa kuma kai za a dawo ma da shi. Kuma in ka duba gani, ita kanta wannan budurwar da za a kawo ma, ko in ce matar da za a kawo ma, ba fa haka nan za a kawo maka ita ba. Na farko akwai kayan ɗaki da ake mata, akwai kayan kicin da waye, wanda da duk in ka lissafa za ga kuɗaɗe ne ake kashewa masu yawa a ciki. Ni dai ra'ayina akan lefe abu ne mai kyau, amma abin da nake so, mu samari mu daina tsawara ma kanmu, mu rinƙa yin abin da ya kamata. Su kuma 'yan mata, da abin da kai ƙoƙari ya kawo, sa albarka a ciki, ka a tsawara. Shine ra'ayina akan wannan abu.
Ra'ayina akan lefe shine, shi lefe abu ne mai kyau a wajena, to amma kuma yadda aka ɗauke shi ne ana tsawwala shi ne abin da bai da kyau ɗin. Kamata a ce ana sauwaƙa shi, amma dai abu ne mai kyau. Shine ra'ayina wannan akan lefe.
Ƙarshe, wani kira za ka yi a su al'umma ko su mata ko iyaye mata da mazan akan wannan al'amari?
Kiran da zan yi akan kowa da kowa, maza da mata, shine su matan su riƙa ɗaukar lefen su yadda ajiye shi a al'ada a yadda yake, kar su ɗauke shi a matsayin addini ne ko wani abu su riƙa tsawwalawa. Haka su ma ɓangaren mazan su ringa yi daidai gwargwado, don su suke jawo wasu mazan suna jawo lefen, suna ƙara abubuwa, yana ƙara tsawwaluwa. Shine kiran da zan yi akan jama'a baki ɗaya.
Su ma matan mun ji ta bakinsu inda suka bayyana mana ra'ayoyinsu.
Gaskiya yanzu lefe yana so ma ya fi addinin, tunda yanzu ba a magana akan sadaki, amma lefe sai kaga ko an kawo kaɗan ko ma ba a kawo ba ana ta magana. Da yawan mutane ba sa duba da sadaki, yanzu lefe suke dubawa, kuma wannan ba ra'ayi ba ne gaskiya. A ra'ayina wannan aƙida ba aƙida ba.
Ke za ki auren mutum ya zo ba lefe?
Sosai ma.
Eh to, gaskiya lefe wata aƙida ce wadda mafi akasari jama'a yanzu sun ɗauke ta, sun maida ta zama tamkar dole, ita ce ma dai wannan aure ga baki ɗaya ita ce, saboda duba da yadda mutane ko ina aka riga aka raja a lefe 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 lefe, in ba a kawo ba ya zama abin cece kuce a cikin gari, ana cewa kaza. Lefe dai idan an kawo shi babu laifi, amma ya kamata dai a dai sassauƙa abun yadda kowa zai iya.
To yanzu ke kina cikin masu ra'ayin cewa ke ma kin ƙayyade akwatunan da kike so ko kuwa?
A gaskiya ban dai tsaida ba, amma dai in dai an yi ina so.
Ina ganin cewa dai idan an yi lefe ba wani abu ba ne ba, kawai dai yana daga cikin ihsani na maza, saboda idan aka yi to shi ma namijin gaskiya shi ake wa kwalliya ba wani ba.
Ganin yadda yanzu abin ake tsawaitawa akan lefen, za ka ji wasu suna da ra'ayin ai su in ba a yi musu akwati kaza ba kaza, wanda shi yake sa mazajen ma yanzu da yawa suke tsoron auren. To ya zai ne za ki iya ce akan wannan?
A gaskiya dai ya kamata a ce an sauƙaƙa duk abin da namiji ya kawo, ya kamata a karɓa. Allah Ubangiji ya sa mai albarka.
A gaskiya ni dai ra'ayina akan laifi shine idan namiji yau mace laifi ba na aibu ba ne ba, amma kuma gaskiya ya kamata su ma mazan su dinga yin ƙoƙari wajen sun ga sun kyautata wa matan, domin su ne abokan rayuwar dama.
Abun da ka kai na lefe shi za a duba a yi ma.
A gaskiya da ba gaskiya ba ne ba, idan namiji ya kawo lefe ai ba wani aibu ba ne dan ya kawo lefe, ya kawo ne a matsayin kawai dan ya yi ihsani, amma lefe gaskiya ba dole ba ne ba, kawai dama sadaki shine aure, shine halak da kuma shaidu.
Wakilin jaridar kakakihausa.com Aliyu Kamilu Yusuf Rijiyar Lemo ya tattauna da wata dattijuwa mai suna Rakiya akan yadda ake yin lefe a lokutan baya.
Lokacin mu a daka biyu ake yi da tsumo kara kinga a tohi a kai a daka, a aure a kuma kai a daka.
A kai zannuwa turame guda shida, ɗan kwali da gyale da hijabi da takalma, haka ake haɗawa. A tohe ko karon kwalliya ake haɗa dozin dozin, a zo a sa awarwaro, ɗan kunne, farka ake zubawa. Shi ma ana kuma sa takalmi da kwanon shan ruwa da alawa da goro ake zubawa. Ba abin da ba a sa, duk abin da ya kamata na aure da takalmi a aure kafa biyu, a tohe kafa ɗaya, a zuba kayan lefe, ba abin da ba a sakawa, komai saka shi ake yi a ciki.
Mun ji kuma ta bakin malamai magada annabawa, inda Malam Idris bin Muhammad ya bayyana mana matsayin lefe a addinance.
Matsayin lefe a addinin musulunci, musulunci yana da tsari. Abin da musulunci ya tsara mana ɗin nan shi ya kamata kowa ya tsaya a kansa. Ai su malamai sun sani, kowa ya sani. Shin sai a bincika a gadawa ake koyi da manzon Allah ake koyi? Yaya ƴaƴansa aka yi a nasu auren? Yaya auren manzon Allah aka yi? Sai mu tsaya a nan kawai, shine jimilla da za a yi. Amma matuƙar muka ƙara ko muka rage, to mun yi hushi shigi a cikin addini. Duk tsari in ka ƙetare hanyar da annabin ka ya zo maka da ita, to ka sa bid'a kuma ka sa abin da zai wahalta jama'a. Yanzu tsarin ta lefen da aka yi, kai ne baka da gashin wani ama kitson wanci, ba zai yiwu ba. Ya za a yi mutumin da yake da 100,000 ya yi lefen mai miliyan 1? Ba zai yiwu ba. Ko ciyarwa Allah ta kowa ya gwargwadon ikonsa, balle kuma aure a ce kai wancan ya yi akwati biyar, wannan sai ya yi, wa ya ce a yi akwati? Sadaki aka sani kawai, sadaki aka sani shi ne kuma dai shi ma kuma kar a takura da zai hana a yi auren. In ba a yi ba auren sai fitina ta yaɗu kuma, shi ne abin da ba a so.
To na fahimce ka malam, shi lefe kenan ba shi da wani tushe addini.
Bai zama dole ba, sadaki ne kawai, sadaki aka sani, shi Qur'ani an bata shi kuma hadisi annabi ya kawo.
Malam, me ya zama wajibi akan shi miji wajen aure? Me ya hau kansa ya zama wajibi a kansa addinance?
A addinance kafin mutum ya aure ya kamata ya san me haƙƙin matarsa a kansa. Shi kansa ma ya san me haƙƙinsa tukun. Ya ce ya isa ya san in ya san haƙƙin matarsa, ka ga ba wani da zai cuce ta. Ka gani? Amma kai abu baka san shi ba, to shi ne. Kuma ita kanta matar kafin a aure ta kamata ce ta san haƙƙin miji. Ka kula? Ita ta san haƙƙin mijinta, shi ya san haƙƙin matarsa. Mu tsaya kuma kamar yadda annabi ya karantar da mu. Shi ne za mu zauna lafiya. Matuƙar aka ce za a yi abu da jahilci, to dole a samu saɓani, dole a samu saɓani. Domin an bar tarbiyyar ta addini kawai, an koma al'ada da kuma al'adun wasu da ake arawa. Da son a ce wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, ko ba nan ba ne. Shi aure ibada ce, ibada ce.
Malam, kamar su kayan ɗaki kan iyayen yarinya suka wajaba ko akan shi mijin da zai aure ta?
Kayan ɗaki, Fatimatu Zahra kaya nawa aka kai mata? Bincika mu. In dole ne ai da annabi ya sa an mata masu tsada, an ji an cika ɗakin da kaya. Ai ba kayan ɗaki ake aura ba, gwargwadon iko. Allah bai tilastawa al'umma yin abin da baka da ƙarfi a kai ba. In kwano ɗaya gare ka shi Allah ya hore maka shikenan. Sai man ai kamar ciyarwa ne. Yanzu yadda mai kuɗi zai ce kai ka ce, kowa gwargwadon ƙarfinsa Allah ya ce.
Haka kuma abin da yake ƙara tayarwa da mazan hankali a sha'anin lefe shine lefen ya zama uwawan ladan gabe, abin da Bahaushe ke cewa iya kuɗinka iya shagalinka. Wato dai iya ƙoƙarin da kai wajen haɗa lefen, su ma wasu daga cikin iyayen shi suke dubawa wajen zage damtse su yi wa yarinyar su kayan ɗakin da ya kamata. Idan mai sauraro bai manta ba, a sati biyun da suka gabata a jihar Kano, wani matashin saurayi mai suna Suleiman Fanshekara ya angwance da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa ba Amurkiya a kan sadaki ₦50,000 kuma ba tare da ya mata lefe ba. Har ma muka jiyo gwamnatin jihar Kano tana faɗin ta amince da wannan aure. To da fatan samari da 'yan mata za a rage buri a riƙa yin abin da ya dace, tunda dai shi auren sunnar ma'aiki ne. Ƙarshen rahoton kenan. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka, musamman ma Aliyu Kamil Yusuf Rijiyar Lemo, sunana Zainab Mai Agogo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da jaridar kakakihausa.com.